Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. So a wannan bidiyon zan muku tsokaci akan abubuwan da suka faru a Paws. Duba da kwana 2 na daɗe ban yi bidiyo ba, amma yau za ku ji me ke faruwa a Paws da kuma tasks ɗin da ya kamata ku yi wanda aka sa sabo. Kamar yadda ku sani, an sa sabon task a Paws wanda idan ka zo za ga an sa Easy Paws Web Access. So wannan dai mai sauƙi ne. Kafin mu je ga abin nan, Paws sun yi maganganu kala-kala kuma sun fito da ranar, sun yi maganganu akan listing da criteria da dai wasu abubuwa masu muhimmanci wanda ya kamata a ce kowa da kowa ya ji a cikin wannan bidiyon. Kafin mu shiga cikin wannan bidiyon, idan baka yi subscribing ba, ka yi subscribing, saboda hakan zai taimaka ma channel ɗin da mun ɗaura bidiyo, YouTube su tura maka notification, wato a notification kowa ya sani dai already. So idan muka koma group ɗinsu na Paws community, za mu ga maganganun da suka yi a game da shi listing da dai abubuwan da ke faruwa. A duba da kuma yana da muhimmanci a ce duk wanda yake mining na Paws ya tsaya ya saurari wannan kalaman, saboda kalamai ne masu muhimmanci wanda na tabbata da za ku ji daɗin sa. Kamar yadda kuka sani, Paws suka ce, What is next, Paws? Menene gaba?" Suka ce, "We had a busy 2 months and you all you suka ce, "and you all have been actively farming Paws by completing various tasks." Suka ce a cikin watannin nan 2 sun yi shiru, wato game da listing kenan, amma har yanzu kuna nan kuna performing, kuna yin tasks da dai wasu abubuwa da suka kamata. Suka ce, "We want to make moment to thank each and every one of you for your continued participation." Suka ce suna matuƙar godiya da gare ku da kowanne wanda yake mining ɗin Paws saboda yawan participating ɗin da kuke, ba ku daina ba, duba da har yanzu ba a yi listing ba. Below a little question from the Paws team. Suka ce wayannan su ne tambayoyin da ake yawan mana daga 'yan baiwa, wato 'yan baiwa suna yawan musu tambayoyi kala-kala. Suka ce wayannan su ne tambayoyin. Suka ce tambaya ta farko, "When token generation event? Yaushe za a yi listing?" Wannan shine tambayar da kowa ke yi, kuma shine tambayar da kowa ke so, kuma shine tambayar da kowa ke son ji. Kafin mu je ga tambayan, kada ka manta da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Abu na farko suka ce, "The Paws project is transitioning into new phase in preparation for the token generation event." Suka ce a yanzu haka Paws ya tafi wani mataki wanda yanzu haka suna shirye-shiryen token generation event, wato listing kenan. Suka ce, "This process take time as we want to ensure everything is perfect." Suka ce wannan abin zai ɗan ɗau lokaci, amma saboda suna so su tabbatar da komi ya tafi daidai. Also, the question may have already been answered in our previous post. Suka ce amma wannan question ɗin da kuka tambaye mu akan token generation event, already sun sha ansa shi akan cewa za su yi shi a posting ɗinsu na baya. Suka ce, What are the criteria for the airdrop?" Menene criteria na airdrop, wato abubuwan da ya kamata ka yi don ka samu wannan airdrop ɗin? Abu na farko suka ce, number A, "A major update is coming soon that will especially affect the Paws website." Suka ce akwai manyan update da suna nan zuwa nan gaba wanda za su yi affecting a Paws website. There will outline the criteria for receiving airdrop. Wanda a cikin wannan website ɗin nasu za su faɗa criteria da kuma abubuwan da ya kamata mutum ya yi kafin listing. Suka ce why I'm seeing, question ɗinmu na uku yake cewa, "Why I'm seeing coal on my screen instead of Paws?" Suka ce me yasa muka ga wannan abin da aka sa kwanaki, task nan, wannan emojis ɗin kenan wanda kowa da kowa ya san shi. Suka ce, "We understand that many of you are not happy about turning your Paws into coal." Suka ce sun fahimci cewa kowa da kowanku baya so ya maida Paws ɗin shi into coal, but that just the way it's for now. Wannan suna magana ne akan ɓoye coins da suka yi kwanaki, wanda daga baya duk wanda bai dawo da shi ba suka yi banning ɗinsu. Suka ce, "The Grinch has played the key role in helping us separate active users." Saboda suka ce dalilin da yasa suka sa wannan task ɗin wanda kwanaki kowa aka ɓoye mishi balance ɗin shi, saboda su tabbatar da active users. Kun ga hakan na nufin duk wanda ya wannan task ɗin yana nufin yana zama active kenan. Suka ci gaba da cewa, "Which allows us to increase rewards for those who are actively participant." Yace suka ce wannan kuma zai taimaka mana mu ƙara ma waɗanda suke participating, waɗanda kullum suna cikin aiki tuƙuru don ganin cewa sun cimma burinsu a cikin mining ɗin Paws. Suka ci gaba da cewa question ɗin na huɗu ce, "How many Paws tokens will I receive if I have 100K Paws point?" Suka ce wannan tambayar mutane suke yawan musu akan cewa idan ina da Paws 100,000, nawa zan samu token?
Suka ce PAWS point will be converted into project tokens based on several factors such as. So suka ce PAWS za a yi converting ɗinsa into project tokens, za a yi converting ɗinsa zuwa token. Kenan wannan mining ɗin da muke na PAWS ya zama ba shi bane ainihin PAWS ɗin da za a bamu. Idan ba ku mance ba, lokacin da muka yi Dogs, a ainihin Dogs aka bamu muka shiga ci kasuwa, wanda shi wannan akwai converting da za a yi. Kun ga hakan na nufin akwai matsala kenan, dole kowa ya Kun ga hakan na nufin kenan ba kowa da kowa a wannan point ɗin da wannan point muke mining, ba wai token ba. Suka ce number of quests complete, suka ce a wato yawan task ɗin da ka gama, and participation in the project listing on the PAWS roadmap. Suka ce kuma da yawan shigan ka, wato participating kenan. Suka ce number of active referrals, wato numbers ɗin active referral ɗinka, wato referral ɗin da kai. Suka ce voting medals, like voting medals, wannan voting da muka yi kwanaki, kowa da kowa ya sani dai. Suka ce and more, da kuma sauransu. Each of these metric will have different impact on the final amount of tokens available for claiming. Suka ce kowanne, each of these metrics will have different impact. Kowane wannan, kama daga number of quest participant, number of active, yana da final amount ɗin shi da za a bashi of tokens available for claiming, wanda mutum zai yi claiming. So Ubangiji Allah ya sa mu dace. Idan muka koma ɓangaren PAWS kuma, kamar yadda na muku bayani, akwai task da aka sa sabo. Idan mutum ya shigo, zai zo ɓangaren nan earning, zai zo ya taɓa ya clicking akan wannan task, wannan sabon task wanda na ji kamar wasu suna maganin yana da ɗan wahala. So har ila yau ina roƙon ku da kada ku mance da subscribing da liking da sharing. Idan ka taɓa wannan task ɗin, zai bayyano maka available browser wanda ke cikin wayarka. Already ni Chrome nake aiki da shi, zan taɓa Chrome browser. So wannan shine, za mu jira shi ya buɗe mu ga wannan wace task ce. So har ila yau ina roƙon ku da idan ba ku yi subscribe ba, kada ku mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Haka zai taimaka da mun ɗaura bidiyo a YouTube su tura muku notification. Yauwa, kamar yadda kuka sani, bayan ya kama wannan fuska, za mu ga ya kama cikin browser ɗin. So abin da za mu yi shine, a abu na farko za mu taɓa wannan dot dot ɗin ƙwara uku. Sai dai ku kiyaye, akwai abin da nake so in faɗa wa mutane shine a nan, wayanda suke da multiple accounts, wayanda suke da multiple accounts, wayannan verification da kuka PAWS suna yi dabara ce ta hanyar da za a yi a gano masu multiple account. Duk da dai ba su faɗa ba, amma ni mu sanin mu, saboda fahimtar mu a ɓangaren nan da kuma daɗewar mu dan ce a ɓangaren nan, duk da dai ba wai mining ɗin ba daɗe aka ana yi ba, amma dai mun san harkan da ake yin assessing ɗin mutane. Kun fahimce ni? To a don haka masu multiple account, wannan duk dabara ce na fahimtar mai multiple account. A je a yi downloading ɗin browser kala uku. Ku yi downloading ɗin Chrome browser, sannan ku yi downloading ɗin a me ake da suna Opera Mini, sannan na biyu ku yi downloading ɗin Firefox. Wannan duk browser ne, browser ƙwara uku da aka sa a cikin wayarka. Ka tabbata in dai kana da account uku ko account biyu, ka tabbata browser biyu ne a wayarka. Idan ka taɓa nan wurin inda suka nuno mana available browser ɗin nan, sai kai clicking akan wannan browser ɗin naka, in Firefox ce, in Chrome ce, in Opera Mini ce. Kada ka yi amfani da account ɗin nan ka sa su a duk Chrome browser, saboda akwai matsala. So wannan shine, in kunne ya ji. So abu na farko shine mutum zai taɓa nan wurin add to home screen. Nan wurin za ka yi clicking a kansa, sai ka taɓa got it. Daga nan inda suka zo got it ɗin nan, sai ka yi clicking akan nan wurin. Idan ka yi clicking akan nan wurin, zai buɗe mana wannan fuskan. Sai mu taɓa nan inda aka sa add to home screen. Za mu yi clicking akan add to home screen. Already za mu sa PAWS wannan, za mu yi clicking add. So wannan shine hanyar da za mu yi. Bayan mun taɓa add, za mu ƙara taɓa add, sai mu taɓa got it. So ina fatan an fahimta. So wannan shine hanyar da ake yin wannan task ɗin. Insha Allah idan muka dawo baya, za mu ga wancan task ɗin ya buɗe. Ki bari mu yi back mu gani. Mu koma yanzu, duk wanda ya koma cikin PAWS ɗinsa zai ga ya buɗe. So already ga wanda muka yi exporting nan. Kamar yadda na faɗa muku, kowa ya je downloading ɗin different browser. Idan muka shiga Play Store, saboda wasu ba za su gane ba, dan wani in ba ka mishi dalla dalla ba, wallahi an ta samun matsala kenan. A dai kuma mutum ya zo ya ta ganin laifin mu da muke kawo update. So idan ka sa Chrome browser, gashi nan, wannan shine Chrome browser wanda nake aiki da shi. Duba da ina da matsala na network, sai kun yi haƙuri. Gashi nan yana buƙatar updating. Na biyu, ka yi downloading ɗin wannan, masu multiple account kenan, ka yi downloading ɗin wannan. Na uku kuma sai ka yi downloading ɗin Firefox. Duka account ɗinka ka tabbata kowanne da different abin nan ka yi connecting ɗinsa. Idan suka taɓa wannan task ɗin A ɗayan account ɗinka za su tambaye ka browsers ɗin nan, sai ka zaɓi Firefox. Ka tabbata ka installing Firefox a cikin wayarka. Gashi nan, wannan shine Firefox da Opera Mini da kuma Chrome browser. Kaga browser uku kenan. In ma account huɗu ne da kai, sai ka je ka nemo wasu browsers ɗin wanda za ka yi aiki da shi. So wannan shine, ina fatan an fahimta. So yanzu duk wanda ya koma cikin Paws ɗinsa, zai ga wannan task ɗin ya riga ya yi already, zai ga wannan task ɗin ya riga ya yi. So wannan shine ƙarshen wannan bidiyon. Kada ku mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Duba da abin da ya sa barin koma ba, ina da ɗan matsala network, ba na son bidiyon ya tsayi. Kuma kowa da kowa bayan ya yi wannan abin, ya tabbata ya yi adding ɗin wannan Paws ɗin, sai ya je ya yi abin da na ce. Wannan shine, ina muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya taimaka, ya bada sa'a, ya sa mu dace. Kada ku mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. A da nake cewa wassalamu alaikum, mu haɗa next video insha Allah. An jima akwai videos, akwai bidiyon da na yi akan wannan Coirex ɗin. Wani sabon platform ne wanda yake baka daman ka yi trading. Idan ka yi trading ka yi losing su uku, za su maida maka da kuɗinka. Idan ka yi losing su uku, za su maida maka da kuɗinka. Kun ga wannan ba ƙaramin opportunity ba ne gare ni, gare ka, kowa ya join wannan site ɗin. Mai buƙatan wannan site ɗin ya magana ta wannan number, zan tura mishi insha Allah. Sannan ana samun kuɗi sosai da wannan site ɗin. Yana da matuƙar amfani, trading platform ne ga wanda suke sha'awan trading. Kai ko ka iya trading ko baka iya ba, wannan platform ɗin za ka samu kuɗi da shi. Ina fatan an fahimta. Allah ya taimake mu.